Wanda ake cema Fonds des investissements, wanda 'yan ƙasashen waje suna zuwa suna amfani da shi, suna gina kamfanoni. Mais 'yan kasanmu suna zamna suna kallo. Wannan yana muna ciwo. Abinda muke so a ce wannan duk abinda an shirya, a ce 'yan kasa su ne za su fara amfani da shi. Wannan mun buɗe kamfanin ruwa, abinda muke fata a ce kamfanin jus shi ma yana nan zoce. In ku ne za ku shi, wanne za a yin shi. Gwamnati ya ɗauki matakai da yawa na cewa duk abin da ake yi a ƙasar Nijar, shi gwamnati ya zama mishi haram ya sayo wani kaya wanda yake hitowa daga ƙasashen waje inda ana yin shi a Nijar.
A ci gaba da samar da masana'antu a ƙasar Nijar, a yau za mu kai ku jihar Maraɗi, inda aka ƙaddamar da wata babbar masana'antar samar da ruwan sha mai tsafta irin ta farko a tarihin yankin. Wannan masana'anta mai suna AHK Mineral ana kallonta a matsayin wani muhimmin mataki na bunƙasa masana'antu, ƙarfafa jarin cikin gida da kuma samar wa matasa ayyukan yi. An gudanar da bikin ƙaddamar da wannan masana'anta ne tare da halartar ministan kasuwanci da masana'antu na Nijar, Abdullahi Saidu, wanda shi ne ya jagoranci bikin buɗe masana'antar a hukumance. Har ila yau akwai ministan muhalli da albarkatun ruwa, Kanal Abdullahi Mai Zama, da kuma ministan tattalin arziki da kuɗi, Mamman Lawali Abdurrafa. Dukkansu sun halarci bikin. Haka kuma gwamnati ta samu wakilcin gwamnan jihar Maraɗi, shugabannin hukumomi, sarakunan gargajiya, malamai da kuma manyan jami'an gwamnati da masu zaman kansu. A jawabin maraba, shugaban gudanarwa na birnin Maraɗi, Laftanar Kanal Adamu Musa Garba, ya bayyana cewa Maraɗi na da ɗimbin albarkatu da kuma damar tattalin arziki. Ya ce a yau an tabbatar da cewa zuba jari cikin gida ba mafarki ba ne, domin an fara ganin manyan masana'antu suna tasowa a yankin. Shi ma gwamnan jihar Maraɗi, babban kwamishinan 'yan sanda Mamman Isufu, ya bayyana cewa ƙaddamar da wannan masana'anta alama ce ta sabon ci gaban tattalin arzikin Nijar. Ya ce wannan ci gaba ya dace da manufofin gwamnati na gina Nijar mai cikakken 'yancin tattalin arziki da ci gaban masana'antu. Mahukuntan jihar sun bayyana cewa kasancewar wannan ita ce masana'antar farko ta samar da ruwan kwalba a Maraɗi yana nuna cewa yankin na da damar jawo hankalin masu zuba jari. Sun ƙara da cewa irin waɗannan masana'antu za su ƙara samar da ayyukan yi ga matasa tare da ƙarfafa tattalin arzikin yankin da na ƙasa baki ɗaya. A nasa jawabin, wanda ya assasa kuma shugaban kamfanin AHK Mineral, Adamu Hassan Ɗanƙwaini, ya nuna farin cikinsa tare da miƙa godiya ga gwamnatin Nijar da kuma shugabannin Refondation saboda irin tallafin da suke baiwa masu zuba jari da masana'antun cikin gida. Ya yi godiya ta musamman ga ministan kasuwanci da masana'antu saboda goyon bayan da ke baiwa masana'antun Nijar. Ya ce kamfaninsa zai ci gaba da bin manufofin gwamnati ta ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa da kuma ƙarfafa al'umma su rinka amfani da kayayyakin da ake samarwa a cikin Nijar. Ya bayyana cewa burinsu shine samar da ruwa mai inganci wanda ya dace da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa da na duniya, tare da samar wa matasa guraben aikin yi da kuma ƙarfafa ci gaban masana'antu a Maraɗi. A lokacin da yake jawabi, ministan kasuwanci da masana'antu Abdullahi Saidu ya tunatar da jama'a cewa gwamnatin Refondation ta sanya cimma 'yancin tattalin arziki a gaba. Ya bayyana cewa gwamnati ta aiwatar da sauye-sauye masu yawa domin sauƙaƙa wa masu zuba jari gudanar da harkokinsu. Ya kuma yi bayani kan dokokin zuba jari na Nijar, inda ya ce gwamnati ta samar da yanayi mai kyau da zai bai wa 'yan kasuwa da masana'antu damar bunƙasa cikin sauƙi. Ministan ya jaddada cewa ƙofar ma'aikatarsa a buɗe take ga duk wani ɗan Nijar ko mai zuba jari da ke son kafa masana'anta ko wani babban aiki da zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Ya bayyana fatan ganinsa irin waɗannan ayyuka suna ƙaruwa a duk jihohin Nijar domin ƙara samar da ayyukan yi, rage talauci da kuma ƙarfafa masana'antun cikin gida. Wani abin da ya fi ɗaukar hankali a halartar wannan taro shine lokacin da aka karrama wanda ya kafa kamfanin AHK Mineral, Adamu Hassan Ɗanƙwaini. Ministan Muhalli da Albarkatun Ruwa tare da gwamnan jihar Maraɗi sun ba shi lambobin yabo saboda kishin ƙasa, jajircewa wajen bunƙasa tattalin arziki da kuma gudunmawar da yake bayarwa wajen haɓaka masana'antu a Nijar.
Bayan kammala jawabai da bayar da lambobin yabo, ministan kasuwanci da masana'antu ya yanke igiyar buɗe masana'antar a hukumance. Daga nan sai baƙi suka zagaya cikin masana'antar domin ganin yadda ake gudanar da aikin samar da ruwan kwalba. Sun duba na'urori na zamani da ake amfani da su wajen tace ruwan da kuma cikawa, rufewa da kuma shirya kwalaben ruwan kafin su isa kasuwa. An bayyana cewa masana'antar tana amfani da ingantattun kayan aiki masu bin ƙa'idojin lafiya da tsafta na ƙasa da na duniya baki ɗaya. Masana'antar tana samar da ruwan kwalba masu girman lita 1, 060 da kuma lita 050 da kuma lita 035, kuma za a sayar da su a farashi mai sauƙi domin kowa ya iya samu. Baya ga haka, masana'antar na da ƙarfin samar da lita 40,000 na ruwa a kowace rana, abin da ake sa ran zai taimaka wajen biyan buƙatun jama'a tare da samar da ɗimbin ayyukan yi ga matasan Maraɗi da ma sauran sassan ƙasar. Masu sharhi kan tattalin arziki sun bayyana cewa wannan masana'anta za ta taimaka wajen rage shigo da wasu kayayyaki daga ƙasashen waje da kuma ƙarfafa amfanin kayayyakin cikin gida da kuma haɓaka masana'antu a Nijar. Haka kuma ana sa ran wannan aiki zai ƙarfafa masu zuba jari su kawo sabbin masana'antu a Maraɗi da sauran jihohin Nijar baki ɗaya. Masu kallo, wannan shine cikakken labarin ƙaddamar da masana'antar AHK Mineral, masana'antar samar da ruwan sha mai tsafta irin ta farko a Maraɗi. Ku bayyana mana ra'ayinku a sashen commentaire. Shin kuna ganin irin waɗannan masana'antu za su taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin Nijar da samar wa matasa ayyukan yi? Idan kun ji daɗin wannan labari, ku danna ma bidiyon like, sannan ku yi subscribe da kuma kunna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun labarai, sannan ku yi mana partage. Mun gode da kasancewa tare da mu. Sai kuma lokaci idan Allah ya kai mu.
Arziki yana saya a cikin kasanmu, yana cikin bankoki, yana cikin projet-projet kenan, kuma ama ana ba wannan kuɗi wasu mutane tallahi su ma su samu abin da suka gina. Kenan wannan amsa da ya yi, kun mun san wannan jiha ta Maradi dama jiha ne na kamfanoni. Kenan wannan kuma yana ba da dama na cewa mutane su gane, kuma 'yan Nijar ko ina inda suke, wannan amfani ko wannan hanya su amfani da shi. Mun gai duk abubuwan da gwamnati ya kawo na sauƙi don wannan kamfani a samu a yi shi. Kuma wannan sauƙi ba an kawo shi ba don shi yana Adamu Hassan Dankwai nona sauƙi.